Hudurul gairi ala qulubihim, su zikirin su kasa halarto kowa a cikin zuci ma, ba ma zikirin bakin ba, kasa halarto kowa cikin zuciyarsu, ko ta mantuwa. Fa zikirullahi bidayatul wilaya, zikirin Allah shine farkon matakin walattaka. Awwaluhu az-zikru bil lisan, farkon sa zikiri da harshe, min gairi fikirin, ba tare da tafakkuri ba, aw tafakkurin, ba tare da tunani ko tafakkuri ba. Summa zikirul qalbi, sannan zikiri a zuci. Summa zikirun ma'a tafakkuri, sannan zikiri tare da tafakkuri. Summa zikirin ma'a hudurin, sannan zikiri tare da huduri. Wancan tafakkuri ne, wannan kuma huduri, ga ka gashi. An ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Summa zikirun ma'a ghaibatin amma siwa Allah. Zikirin yayi fana'i, sannan yayi fana'i, sannan yayi fana'i. Fana'un da aka ce yayi fana'i, sannan yayi fana'i, sannan yayi fana'i. Fana'i kala uku ne. Akwai fana'ul af'ali, shine fana'un fil af'ali, bawa yayi fana'i a cikin duk ayyuka, ya zama baya ganin aiki kwata-kwata sai aikin mai aiki. Wa fa'ilun yaf'alu ma arada kama lahul ahkamu wal irada. Haka mai Ibn Rushd ya gaya wa tintin. Wato ya zama kai fana'i cikin ayyuka, ba aikin sai mai aiki. Wallahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Haji Qur'ani ne ma yare. Daman su yaran nan na arifai shay'u shay'u ce. An yi karatun nan a baya cikin suratul An'am ko? Wallahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Shine mahalicin komai kuma wakilin komai ne. Wa huwa ala kulli shay'in wakil. Aji karatu alga ta mala. Shi ne wakili ne a komai, shine mahalicin komai kuma wakilin komai. Da Allah an zo ba da wani abu, ina wani ba wani sai wakilinsa, in ya zo ba za a ba shi ba. Wa alal warisi mithlu zalik. To Allah shine alwarisu din ma. Inna narsil arda wa man alaiha. Mu ne magada na ƙasa da abin da yake kanta. Gashi wakilu kulli shay'in, wajen wala kulli shay'in muhit. Wajen wakil muhit warisu. Waɗannan abubuwa guda guda Allah ka je kai tawakkuli alga ta mala. Allah alwarisu, Allah alwakilu, Allah almuhitu. Kuma alhadiru ne. Dan ya ce wa makunna ghaibina. Mu ba mu buya ba. In dai kana da ido da kwalli, mu ba boyayyu bane. Ya za mu buya? Mu ma ka ce ai ba wanda ya tawo a kai shi kada wa makunna ghaibina. Muna nan. Ya za ka ce mun buya? Ga mu. Wa makun kare ta ke wa makunna ghaibina. Mu ban buya ba. Shine wato ya fana summa ya fana summa ya fana, fana fil af'al wa fana fi sifati wa fana fi zati. Fana'i a sufa da kuma fana'i a zatin. Alfana'u fil af'ali kasirun min almu'minina wasalu ilai. Da yawa fana'i na af'alu, mu'minai da yawa sun kai wannan mukamin. Man arafa yaqinan, wanda duk ya sani a tabbal Allah fa'ila fil wujudi illa Allah, ya san ba wani mai aiki a cikin kaunu, a cikin samamu sai Allah. Magana fa ne fil af'ali, ya san Allah ne yake aikin komai. Allah ne yake aikin komai. Yana la ta'al juhdaka bi nailil irfan idan tara ajiba qurbi rahman yazharu min shay'in ala shay'in lada shay'in wa qablu wa ba'du sarmada wa in rajuta fi ziyadil iman fatubna suhan ardi fanha ihsan. Ihsan. Hadisi na malaika Jibrilu. Bainama nahnu julusun inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata yawmin idh tala alaina rajulun shadidu bayad ath-thiyabi shadidu sawadi ash-sha'ri la yura alayhi athar as-safari wa la ya'rifuhu minna ahadun hatta jalasa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi akhir al-hadith akhbirni an al-ihsan. Shine ardi fana ihsan, wato fana'i fil af'ali kenan. Man arafa yaqinan alla fa'ila, shine wa fa'ilun yaf'alu ma arada. Shi Allah a haƙiƙa shine fa'ili. Amma idan an zo yadda kuma sai ya zama maf'uli. Amantu billahi wa malaikati, tawakkaltu ala Allah, tayakkantu anna Allah kana wa lam yazal wa annaka mahbubu ladayhi muqarrabu fil wujudi illa Allah.
Faqad faniya fil af'al. Kulluna ya'rifu hadha, kowa yana ganewa Allah shi ke komai. Malam Bahaushe ma yake Allah shi ke komai, ba abin da Allah ba yayi. Gaskiya ne Malam Bahaushe, ina ma ka gane ga wani ba kan matar sarki. Wa man Arafa yaqinan anna al-muttasif bi sifati huwa Allah, wanda ya gane cewa mai siffantuwa da duk sifofi shine Allah, haza fa ne fi sifat, wannan ya gare a cikin sifofi. Aina sifatullah tabaraka wa ta'ala, sifatul ma'ani, sifofin ma'ani, kama na ta'allama fi ilmin kalami, kamar yadda tun a farkon qawaidi ai an gaya ma sai al-qudratu wal iradatu wal ilmu wal hayatu was sam'u wal basaru wal kalamu. Iko na waye? Na Allah ne. Irada nibi, wal ilmu da sani, wal hayatu da rayuwa, wal sam'u da ji, wal basaru da gani, wal kalamu da zance. Fi bidayati tauhidi, a farkon tauhidi, na ta'allamu anna hadhihi sifatullah, za mu gano cewa wannan sifofin Allah ne, walakin nusharikuhu biha, amma ban ka duba hakika muna musharaka anan, tun da Allah ba mai ilimi bane, ba a ba masu ilimi, Allah ba mawadaci bane, ba a samu masu wadata mutane, a shikenan ana musharaka ciki, amma hakika na waye? Na Allah. Ba masu wanda aka ba aran ma, su ma wanda aka ba aran, kullu man alaiha fan, kullu shay'in halikun illa wajhahu. Amma a aro sai a samu mutum a ce mu muna da iko, Alhaji ana da ikon a sai gidan nan? Ya ce wallahi ba mu da iko. Da an je dai gurin Alhaji, Alhaji ana da iko a sai gidan nan? Ya ce to nawa ne? Kaga yana da kudura kenan, ko ba haka ba? Yana da kudura, kaga al-kudura ce ana. An gane? To a nan gurin wal iradatu nibi, Alhaji ana so a ba su wani kaza kaza kaza, ya ce gaskiya ba zan yi ba, to bai nufin bayawa ba ne. To kaga shi ma an ba shi aro, amma a ƙarshe za a je inda ba wannan din ba wannan din sai mai abin. To she ba ya halartu wannan. Sai ilimi, ba masu ilimi, Allah yana ba da ilimi, hayatu rayuwa, bayan rayuwar wanda aka ba duk a yanzu a raye muke, amma wata rana fa kullu nafsin za'iqatul maut wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Wal sar fi bidayati tauhid na ta'lamu anna hadhihi sifatullah walakin nshariku biha ma zalika hadha huwa alladhi hajabana. To idan muka ce mu muna da ilimi, mu muna da iko, mu muna da wadata, to sai abin ya zai mana hijabi in ba mu sallama waɗannan ga Allah ba. Dan uwa lokaci ya riga yayi, ga karatun ya to cikin wannan bayani, amma dai abin da ake nufi akwai na zahiri akwai na baɗini. Shine sunan Allah al-awwalu al-akhiru, az-zahiru al-batinu. In ka zo az-zahiru al-batinu, az-zahiru akwai Alhaji mawadaci, al-batinu Allah shine mawadaci, ba Alhaji sai Allah.
Na'am.
Amma zahiru ai Alhaji yana da wadata. Eh?
Na'am.
Al'alimu malam malami ne, amma al'alimul haƙiƙi Allah. Shine iya inda za mu ɗan tsaya, sai mu ci gaba idan sati na gaba ya zo, saboda karatun yana da tsawo.
Na'am.
Allah ya saka mu Maulana Shehu Islam.
Amin.
Kowane abu akwai zahirinsa akwai baɗininsa, ko ba haka ba?
Na'am.
Yawa, in mutum yana neman ƙarin bayani ga malamai nan, ba kowane abu za ka ji ka ce ƙarya ba ne. Ruwai da kuma la tunkiru an jahalatin libagai wa udwanun wa aini jafai. Ga ilmai nan na duniya suna zuwa suna da ƙaryata mana masu musu. Dan kai baka gano kaza ba ka ce kuma ba mai abin, baka isa ba, an ƙaryata ka. Ilimin duniya ma ya ƙaryata ka, to ballantana kuma Allah. Ga lambar waya nan yan uwa, 070 36 23 27 21. Shi wannan tafsiri na suratul Ahzab yana zuwa ne talata da Laraba, talata da Laraba. Gobe tafsiri zamu, amma shi wannan sauka ce mai zaman kanta, mun to muna cikin suratul an'ami. Wannan shine kwanaki uku. Sauran kwanakin kuma akwai abubuwan da aka daddatsa, akwai na dare, akwai na bayan magariba, akwai kuma na wasu garuruwa da ake zuwa. Allah ya taimake mu, Allah ya bar mu cikin ƙaunar Annabi Muhammad da sahabbansa gaba ɗaya da iyalan gidansa da dukkanin bayan Allah. Allah ya tsare imanin mu, Allah ya raba mu da fitina zahira da baɗina, dan alfarmar sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.